Ta kashe min waya?
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye?
Sweetheart, me ya faru na ga fuskar ki ba fara'a?
Waye ba zai gane.
Wallahi kai dai bari kawai. Masu kayan can ne wallahi suka kira ni yanzu. Wai akwai wa'inda suka zo siyan kaya kuma sun ga kayan mu su ce lallai lallai wa'innan suke so. To shine suka kira mu akan cewa mu je mu biya kuɗin kayan nan yau.
To kin gaya wasu umma?
Wallahi ban faɗa musu ba. Daman so nake idan zaka je ɗauko Fatiha sai in bi ka mu da fitare sai in gaya musu idan suka bada kuɗin in ya so sai in wuce kawai daga can in je in basu.
To haka ma yayi, amma sai dai ina ganin ke kaɗai zaki je ki ɗauko ta saboda yanzu na ban mota a gurin gyara.
Kai, amma dai motar nan bata kyauta min ba. Ba na so in sake shiga ranar nan wallahi yau. Ɗazu baka san wahalan da na sha bane shi yasa.
To ya aka iya da yau da gobe? Dole haka zaki haƙuri, iya yau ne. Sai ki haƙuri haka ki gangara ki je ki ɗauko ta. Wai ki ce fa take ringi.
Wallahi kaga mutanen nan ne. Sai faman kira na suke ta yi, ni gaba ɗaya ban san me zan ce musu ba.
To amma dai ya kamata ki ɗaga kafin ta katse ko?
Kaga ma Zara ce, sai da na ɗaga ma na ji muryanta.
Barin ba ku guri ku tattauna. Bari ni in je.
Hajiya sannu.
Yauwa sannu, barka dai.
Barka dai.
Kamar na so in gane muryar nan ko?
Ai idan ma baki gane murya ba, ina da tabbacin kin gane fuskar nan.
Haka ne.
Hajiya ba ku zo kun karɓi kayan ku ba, ko su kuke yi mu biyo ku da su har gida?
Mommy, waye wannan?
Ni ma dai tambayan da nake so in mai kenan Fatima. Da Allah waye kai kuma me yasa?
Ah no, it's okay. Ina ganin tunda na tabbata gida kuka nufa, tun daga 'yan makaranta na ga kin je kin ɗauko ta, ai zan iya taka muku zuwa ko ƙofar gidan ne ko?
Kar ka damu, dama mu muka fito da kanmu kuma za mu iya mai da kanmu da izinin Allah.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
To kaga shikenan. Ko ba komai dai ai na ga gidan. Za ki ganni insha Allah.
Wannan tsari samsam bai dace ba. Me ke nuni waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba.
Ya ina ta sauri in zo in same ka a gida kuma na ganka a ƙofar gida. Na ji muryarka a waya da cike da ɓacin rai da kuma damuwa. Wai me yake faruwa ne?
Wallahi ina tsoro ne kar hasashen ka ya zama gaskiya.
Hasashi wanne kenan?
Ka tuna lokacin da kai min magana kwanakin baya kake ce min to idan kake zolayata idan kuma Fina ta kasance mata aure ya zan yi?
Kwarai da gaske na tuna sanda na yi ma wannan maganar.
To yau yau ɗin nan na ganta da wata ƙaramar yarinya kuma yarinyar jin kunne na ta kira ta da momi.
What?
Yes.
Kai! Da sake. Gaskiya kaga ƙanwarta ce.
No abokina, kar ka faɗi abin da wai dan kana son ka faranta min. Wanda gaba idan na gano ba haka ba ne ba, ba zan taɓa yafe ma ba wallahi.
To amma dai gaskiya ya kamata a bincika wannan.
Eh, zan yi bincike. Kuma wallahi idan na gano cewa mata auren ce da gaske, kai ko matar shugaban ƙasa ce, wallahi sai dai ta auri maza biyu.
Me?
Yes.
Ina ka taɓa jin an yi haka?
Za a fara a kaina. Ka zo mu ci ko da ki ka ce ba shiga za ka yi ba. Ma yi magana lafiya.
Amma dai a bincika wannan lamarin.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye in an tantance
Me kake so a guna?
Amma me isa sai yanzu kika min wannan tambayar?
waye ba zai gane
Me yasa baki min tambayar nan tun a baya ba sai yanzu?
Kaka ƙara kira na ina gidan mijina.
What? Kina nufin ki ce min kina da aure? Ya aka yi hakan ta faru?
Tabbas ina da aure. Wannan dalilin ne yasa na ce bari in zo in maka gargaɗi akan kakka ƙara kira na. Idan kuma ba haka ba, wallahi sai na gaya ma mijina.
Ke ko kunya baki ji ba? Na abin da kike faɗa min? Look, na san me nake yi. And I don't fall for this. Kar ki sake idan ma wasa kike to wallahi ki daina. Domin kuwa san ki yanzu na fara kuma babu wanda ya isa taka min birki a kansa.
Wallahi na yi da na sanin zuwa wajen nan. Wannan wani irin muguwar ƙaddara ce.
Ni kuma ina cike da farin ciki da wannan kaddarar ba, domin kuwa dama ce da na daɗe ina jiranta sai yanzu ta zo har inda nake.
Ba dai siyan kaya ba ne? To na fasa, zan ga ta inda zaka ƙara ganina.
Hajiya Fina kenan. Lambar wayarki ba ta yi min wahalar samu ba sai gidanki, to wallahi barki ji. Idan na ga dama, idan na ga dama, wallahi za ki iya gani na har tsakar gidanki, har cikin falo ki za ki iya gani na kaɗan da aiki na wallahi.
Wallahi ƙarya kake yi, gidana ya fi ƙarfin ka je shi, balantana kuma har ka taka kafanka ka shiga falo na.
Ta ya zan yadda ke mata aure ce bayan babu hakan a tattare da ke? Dubi ki ba. Ki nuna min alama guda ɗaya da take tabbatar da cewa ke mata aure ce idan gaske ne. What? Wannan yarinyar sai na binciko ko a ina take, wallahi sai na binciko. Bata san na ba ne ba. Wasan yanzu ma aka fara.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye in an tantance waye ba zai gane ba. Wannan tsari samsam bai dace ba, me ke nuni waye bai gane ba hali ne.
Ni tun ɗazu muna ta jiran ki, muna ta jiran ki, kin daɗe kuma fim ɗin yayi daɗi.
Wallahi kuwa, wai sauri ne ta yi ma saboda kar in daɗe. Na daɗe ko?
Daɗe ta daɗe ko?
A ta daɗe sosai ma, don sai da muka zauna muka jira ko za ki zo, muka ga baki taho ba, kawai muka ce kai bari mu dawo.
Ai ko da kun je ma ba tare za mu dawo ba, saboda da na je ma bata nan, ta shiga makwabta sai da aka kira min ita.
Oh, gaskiya mummy kin daɗe sosai.
Amma dai kun ci abinci.
Eh, mun ci abinci amma fa ba naki ba.
Amin ci abinci a gidan su Umma har da.
Ya isa, ba na son ji. Ke, ni dan Allah ba ta gaisuwa nake yi ba. Ke wallahi akwai matsala. Gayan nan fa gaba ɗaya ya ƙi yadda cewa ni matan aure ce. Sai ma kin ji irin maganganun da yake fitowa daga bakin shi. Ta ya za in kwantar da hankalina bayan ga wutan daji nan yana tunkaro ni?
What seems impossible can turn into reality. Mota.ng is the pioneer Northern Nigeria application and one of the leading exclusive car selling website in Nigeria. The app makes it easier to buy and sell cars at the comfort of your home. Simply download the app, register and post your car to sell. Also, if you want to buy, simply check out a nationwide list of affordable options on the application. Download the app at Play Store and Apple Store. At Mota.ng, simplicity is our pride. For questions, contact us on the following.